Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin rahotanninmu na Almizan TV, wanda ni Saliha Ibrahim Musa zan gabatar. 'Yan uwa musulmi, almajiran Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky sun ci gaba da zaman makokin Ashura a garin Gwoza na jihar Borno, kamar yadda wakiliyarmu Maimuna Malam Ayuba ta bamu labari.
Mun kasance in muna son mu ga Mustapha khairul wara, kai muke duba domin kwada kai da shi kamar tsagin kara. Wanda ya kashe Al-Akbar zai ya kashe Sayyidul wara. Ya shahada an karɓi ransa wa Husaini, na yi kiransa san babu amsa wa Husaini.
Ya shahada an karɓi ransa na yi kiransa san babu amsa.
wa Husaini,
Hayatana Hussein
wa matana Hussein,
Hayatana Hussein
wa matana Hussein, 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 Hussein wa Hussein, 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 Hussein wa Hussein. Sannan wai gane duba izuwa rijal duka sun tafi. Ai sai na tuna Qasim ɗagun Hassan zai mini tallafi. Na tuno Qasim ai ɗazi ya zo garan wai zai tafi. Zai tafi dan ya kare jini na wa Husaini, izini shi yake so a gona wa Husaini. Zai tafi dan ya kare jini na wa Husaini, izini shi yake so gurina.
Hayatana Hussein
wa matana Hussein,
Hayatana Hussein
wa matana Hussein, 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 Hussein wa Hussein, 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 Hussein wa Hussein. Na yi burin na hana shi
sai mahaifiyarsa ta yi magana.
Na ɗau alkawari ne gun Fatima, ‘yar nabiyuna, zan sadaukar da ‘ya'yana wa Karbala, ya yi mamuna. Shi ya wakilta Abba gare sa wa Husaini.
Su ma 'yan uwa na Kano suna ci gaba da zaman makokin Ashura, kamar yadda wakilinmu Jafar Mustapha Sarina ya aiko mana a wannan rahoton.
Zaman juyayin an fara shi ne ranar Talata 10 ga watan 8 shekara ta 2021 a markazin 'yan uwa na da'irar Kano da ke Ƙofar Waika. Zaman makokin Ashura zama ne mai ɗimbin tarihi da ake gabatar da shi sama da shekaru 1000 da suka gabata don tunawa da zalunci da kisan gillar da aka yi wa iyalan Manzon Allah a falalan dajin Karbala. Rana ta farko zaman an fara ne da hijirar Manzon Allah, wanda Malam Ishaq Muhammad Fudiya ya gabatar. Rana ta biyu kuma Malam Ishaq Aliyu Gano ya gabatar da jawabi akan maudu'i mai taken darussan da ke cikin hijirar Manzon Allah. Rana ta uku kuma Malam Ali Abdulrahman Rimin Gado shi ne ya gabatar da jawabi akan jaririn Imam Hussaini Abdullahi Ar-Radi. Malam Aliyu Rimin Gado ya karanto yadda rundunar Yazidu suka shayar da jaririn Imam Hussaini Abdullahi Ar-Radi da kibiya a daidai yayin da yake cikin ƙishirwa. Haka zaman ya ci gaba da wakana, kowace rana akwai maudu'in da ake tattaunawa. A cikin maudu'an da aka gabatar, an gabatar da shubuhohin da maƙiya suka kawo cikin waƙi'ar Ashura, wanda wakilin shuhada na da'irar Kano Malam Abdullahi Ringim ya gabatar. A kowace rana kafin gabatar da mai jawabi, mawaƙan harka Islamiyya suna rero waƙen Ashura a yayin da 'yan uwa suke bugun ƙirjinsu. Su ma 'yan tamsiliya kowace rana suna kwaikwayon abin da aka yi wa zuriyar Manzon Allah. 'Yan uwa suna kuka da nuna juyayinsu da shiga damuwa a duk lokacin da suke sauraron waƙoƙin Ashura Ko ake gabatar da tamsiliya. A kowace rana idan an tashi, 'yan uwa suna tafiya gida a ƙafafunsu, yadda ake tafiya cikin tsari a halƙa-halƙa. A yayin tafiyar, 'yan uwa suna isar da saƙon Ashura da irin mazlumiyar da aka yi wa iyalan gidan Manzon Allah. Ƙarshen rahoton kenan. Jafar Mustapha Sarina, Almizan TV, daga Kano a tarayyar Nijeriya.
Da wannan shirin rahoton namu ya zo ƙarshe, a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka ganin nasarar wannan shiri, ni Saliha Ibrahim Musa na gabatar nake cewa mu haɗu a wani makon idan Allah ya kai mu. Bisalam.